An tsara taron ne don yabawa ƙananan hukumomi da suka taka rawar gani a lokutan da ake aikin rigakafin ga ƙananan yara, domin zaburar da ragowar ƙananan hukumomi da suka yi sakaci wajen aikin rigakafin. Da yake ƙarin haske kan makasudin taron, babban coordinator na ƙungiyar da ke sa ido wajen ganin an samu nasarar rigakafin, Mubarak Bawa, ya bayyana irin matakai da aka yi duba wajen ba da kyautar da kuma lambar yabon.
Wato duk wanda yake aiki yana son a yaba mai in yayi daidai, kuma yana son a nuna mai inda bai yi daidai ba. So kowace local government kuma suna aiki tukuru, amma ko a cikin aikin akwai wanda suka fi aikatuwa. Saboda haka ne muka duba, muka yi measuring, muka ga wanda suka fi aikatuwa. Ai kun ga awards in are in different categories. Akwai waɗanda suka fi yawan infant da aka yi enrolling cikin program, wacce Nasarawa ta samu. Akwai waɗanda suka fi yawan mutanen da in an yi enrolling ɗinsu sun zo Penta 1, zuwa na biyu kenan, sun zo zuwa na uku, sun zo zuwa na hudu. Wanda ina jin ta kai ko Tsanyawa ta ce. Akwai kuma waɗanda saboda ai magani ne ake badawa, ana immunization da shi at the facility level, kuma kawo shi ake. So akwai ma'aikatan local government da sai sun zauna tukuru sun tabbatar da an kawo maganin nan daga jiha, sannan su tura shi har local government. Amma akan dan samu akasi wata rana, ya zama to kila ba a samu magani ya ƙare a facility level, ba a kawo wani da sauri ba. To local government ɗin da ta fi ƙarancin wannan, meaning they are proactive, koyaushe suna tunani su duba su gani saboda kada a samu stock out, shine Minjibir. Duka mun yi recognizing effort ɗinsu saboda sauran da ba su samu ba su ma su ga cewa eh, ana kallon aikin da suke, ana ganin abin da suke, kuma ana yaba musu.
Shi ma babban darakta janar a ma'aikatar lafiya a matakin farko, Nasir Mahmud, ya ce tsari ne da aka yi na zaburar da ma'aikatan lafiya a matakin farko da kuma ƙara musu ƙaimi.
To yau abin da muka yi shine mun duba ƙoƙarin da kowace ƙaramar hukuma take yi, kuma muka zaɓi waɗanda suka fice wajen wannan aiki. Kuma mun duba ɓangarori da yawa daban-daban na wannan aiki, wanda kowane ɓangare aka zaɓi ƙaramar hukumar muke ganin ta yi gagarumin ƙoƙari ko ta ba da gagarumin gudunmawa wajen wannan aiki, kuma muka zaɓe su suka fito nan, kuma muka ba su kyaututtuka. Amfanin wannan abin ne shine a ƙara wa kowa ƙwarin gwiwa, kuma ma'aikatan mu, musamman ƙananan hukumomi, san muhimmancin wannan aiki. Kuma muna tabbatar da wannan zai zaburar da sauran ƙananan hukumomi su tabbatar da sun yi ƙoƙari akan wannan aiki.
Yayin taron da an baiwa ƙananan hukumomi da suka yi fice a fanni daban-daban kyautar kuɗi da ya kai naira 150,000 50, tare da ba da lambar yabo ga wasu ma'aikata da suka yi fice yayin gudanar da aikin rigakafin. Yasir Adamu a labaran Muhasa.